Na Radda Dikko Rana.
Kai kai kai, wannan yaron duk yanda aka yi, Allah, duk yanda aka yi wannan an wanke maka hannu a gida.
To ni ne maka.
Allah wallahi in ba dan iska ba yanzu kai a tarihin siyasar ƙasar nan Najeriya.
Nan ba 'ya'yan arziki ba ne, a buge suke, sai ya je ya make kai mala.
To ni da nake shan wuta a ga shaye shaye.
Me yayi ma?
Wai wannan yaron shine yake ihu ya wuce ta nan titi ko ma da ni yake oho, wai su feka da su canza su yaɗa su haska su wane ne? To bari in gaya maka, wai shi za su yi a Katsina. To bari in gaya maka gaskiya, billahi lazi ko wangale su ne ba zai ci Katsina ba, saboda mayan gwamna baya gwamna. To wuce wuce ina.
Yanzu ɗan ƙasa me ya laifi dan ya zo yana ba da shawara?
Akwai babban zunubi a duniya irin ba Katsina yanzu ya je dangwala ƙuri'a a ce ya dangwala wata jam'iyya ba APC ba, bai dangwala Dikko Raɗa ba.
Dukko?
Dukko.
Shi dukkan kana ganin kana da yaƙinin zai fidda su kunya?
Da wannan da yaƙini mana, wancan mayan mulkin da ya shekara 20 yana fitowa takara yana faɗuwa, duk abin da ya zazzage a wannan shekara 20 din ba sai ya kwashe shi ba in ya ci.
Ai ana tunanin cewa wai yanzu ne lokaci yayi.
Yau wani lokaci malam, ita kura idan yunwa ta yi mata yunwa to ba ta 'yan uwanta take ba, in ta samu ita kaɗai za ta daka wawa.
To idan Dukko ya nasara, wani albishir zaka wa Katsina?
Idan duk ya nasara har bai yi aiki a Katsina, ya yi performing yadda a cikin gwamnonin Arewa ba a ma faɗi sunan Dukko ba, an ce the best gwamna in northern Nigeria Dikko Radda, in ba a faɗa haka ba to a kifa min mari.
To wasu suka ce dama kuma gashi tsohon malamin makaranta ne, gogagge ne, ya san hanya.
Ka ji kai ma ka faɗa. A matashi ne na matasa wallahi, amma wancan tsohon ɗan takarar billahi lazi ya ci zaɓe, Allah duk waɗannan da ya yi shekara da shekaru na zuba wallahi ita zai danka. Ku zaɓe shi ku gani.